Wannan labarin yake cewa fadar White House ta ce shugaba Trump da takwaransa na China da ke ganawa a Beijing sun amince cewa bai kamata Iran ta mallaki makamin nukiliya ba, kuma ya zama dole a buɗe mashigar Hormuz. Wannan batu ba ka ganin kamar za a juya Iran baya ne? Ita China ake ganin suna ɗanyen ganye ita da Iran, yau kuma gashi ta haɗu da Amurka akan wani batu.
A'a, ba juya baya ba ne. Ni bana kallon matakin da ita China ta ɗauka a matsayin juya baya ga Iran, sai dai kawai in ce salo ne na siyasa da ita China take amfani da shi. Saboda na lura ƙwarai da gaske cewa China ta fahimci Amurka, China ta fahimci muradan Amurka, China ta fahimci salo da shugabannin Amurka suke amfani da shi, kuma China ta fahimci yadda ake mu'amala da shugabannin Amurka, musamman idan abu yana da alaƙa da tsari na foreign policy na America, idan abu yana da alaƙa da abin da ke wato ruwa da diflomasiya. Saboda haka idan aka duba za a ga cewa akwai alaƙa mai ƙarfi ta diflomasiya tsakanin Iran da kuma ita China. Kuma China tana ɗaya daga cikin ƙasashen da aka bayyana ƙarara cewa suna taimakawa Iran ta fuskoki da dama a wannan yaƙin da take yi da Amurka da Isra'ila. To saboda haka shi shugaba Trump ya fahimci cewa duk irin wannan matakin da aka ɗauka, babu wani mataki da ba a ɗauka ba akan Iran a wannan yaƙin da aka fara na soja, na tattalin arziki da takunkumai da sauransu. Amma kin ga har yanzu ba a iya samun wani abu da za a dogara da shi a bayyana wa duniya a matsayin nasarar da aka samu a yaƙin da aka shiga da Iran ba. Wannan ya ƙara nuna wace ce Iran ɗin a idon duniya, ya kuma sake nuna ƙarfin da Iran take da shi. Wannan ya sake nuna wace ce. To wasu suna ganin cewa izza ce da isa irin ta shugaba Trump ko shugaban Amurka ta sa ya kai wannan ziyarar, amma mu muna ganin cewa miƙa wuya ne da ƙasƙantar da kai ga China don ta yi abin da ya dace. Ya ƙwarai da gaske, ziyara ce ta a lallaɓi China, a je a roƙi China ta shiga tsakani, ta ga yadda za a yi a shawo kan Iran ta yadda a dawo a yi tattaunawar zaman lafiya wadda take mai ɗorewa kuma ta daidai da hankali.
Tunda suna daɗi.
Ƙwarai da gaske, saboda idan kika duba za ki ga a ziyarar da wato shi sakataren ko ministan harkokin wajen Iran ya kai a makon da ya gabata, Abbas Araghchi ya kai Beijing a makon da ya gabata. Kin ga abubuwa sun ƙara fitowa fili irin yadda alaƙar Iran da China take da kuma irin tasirin da China take da shi a Gabas ta Tsakiya. Kuma rahotanni sun nuna cewa Amurka ta sanya ido sosai akan wannan al'amarin na ƙarfi da kuma tasirin da China take da shi a yankin Gabas ta Tsakiya. Saboda haka sakataren harkokin wajen Amurka na ji yana cewa, shi Marco Rubio, yana cewa wato lokaci yayi da ya kamata ita China ta yi abin da ya dace, ta haska wa Iran matsalar da ta jefa duniya da tattalin arzikin duniya. Kin ga wannan aka duba za a ga kusan miƙa wuya ne da karaya da kuma nuna cewa ita Iran ɗin ta ɗauki wani matakin da hatta ita Amurka tana ji a jikinta. Kuma ina ganin wannan yayi alaƙa da kiran da shi wato prime minister na ko ministan harkokin wajen Indiya da na jikin karanta yanzu, cewa ya kamata a kalli halin da duniya take ciki. Wannan yaƙin yaƙi ne wanda ya jefa duniya cikin halin ni'yasu. Yaƙi ne wanda yake dama kin ga ana cikin wato raɗaɗin da yaƙin Ukraine da Rasha jefa duniya. To kuma kin ga sai wannan ya zo, kin ga sawun giwa ya take na raƙumi. Wannan yaƙi ne wanda yake sakamakon yaƙin ya taɓa ko'ina a duniya, kuma yana taɓa ko'ina a duniya. Saboda yanzu haka ƙasashen Turai suna ƙoƙarin ƙara farashin abubuwa da dama, ciki har da tikitin jirgin sama. Kuma kin ga daga lokacin da aka fara samun inflation, hauhawar farashi a ƙasashen Turai, to kin ga an ɗauki wata hanya wadda ba a san inda za a tsaya ba, domin Bature baya son ƙari, baya son matsi. Saboda haka kira-kiran da ake yi, ko kuma hatta ita wannan ziyarar da shi shugaban Amurka yake yi a China, duk tana da alaƙa da wannan ɗan. Na farko, mashigin Hormuz guri ne wanda yake da tasiri ƙwarai da gaske ta fuskoki da dama a tsarin al'amura na duniya, musamman tsaro da tattalin arziki da kuma jigilar makamashi, wanda kusan mafi yawan ƙasashen yamma sun dogara da abin da suke samu ne daga nan gurin yake wucewa. To kuma yau an zo an samu an yi blocking gurin ta yadda ba a shiga ba a fita. Yawwa, so saboda haka hatta matakin da ita Amurka ta ɗauka Na rufe tashoshin jiragen ruwa na ita Iran ɗin. Mataki ne wanda Amurka baya da ta iya ne, dole ta ɗauki matakin tare da ta san cewa ita ma za ta biya farashin wannan matakin da ta ɗauka. Amma saboda kar ta nuna gazawa, kar ta nuna cewa ta kasa ko Iran ta kai wani matsayi da ba za a iya tarsasa ta ko amfani da ƙarfi wajen samun wata biyan buƙata ba, Amurka ta ɗauki wannan matakin. Saboda haka yanayi ne ake ciki ta fuskoki da dama: tattalin arziki, tsaro, diplomasiya, harkar wato kimiyya da fasaha, komai ya yi ƙasa. Duniya ta shiga wani yanayi wanda kusan ba taɓa samun kai a cikinsa ba. Saboda haka wannan shine dalili. Saboda haka ina ganin cewa idan aka yi abin da ya dace, aka samar da sakamako mai kyau, musamman a wannan tattaunawar da ake da shugaba Xi Jinping da shi Trump na Amurka, kuma su Turawa da sauran ƙasashen da suke da ruwa da tsaki a abin da ke da alaƙa da harkar diplomasiyar duniya suka yi abin da ya dace, ina ganin za a samu da sakamako mai kyau, wataƙila iya kaiwa ga wata gaba wadda za ta kai ga cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta dindindin tsakanin Amurka da ita wato Iran din, ba tare da an samu an koma cikin gabza yaƙi ba.
To, duba da yanayin lokaci, dole a nan za mu saka aya.